بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن.
Na gaban goshin Allah kai ka tara dukan girma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم والتابعين والتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد, malamai na cikin wannan gida namu mai tarin albarka, da shennai da sharifai da 'yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka gani a title na wannan sirri mai albarka, sirri ne na ɓangaren firraƙu. So amma wannan sirrin, 'yan uwa masu albarka, akwai sharaɗi a kansa. Duk wanda ya aikata wannan sirri akan zalunci ba zai yi masa tasiri ba, ma'ana ba zai samu biyan buƙata ba. Wanda aka yarda a aikata wannan sirri a kansu, misali fasikai ko kuma azzalumai ko kuma wasu munafukai waɗanda an tabbatar ko annamimai suna haɗa munafinci a guri ko suna haddasa rashin zaman lafiya, mace ne ko namiji ne, an yi an yi da su su bari sun ƙi bari, an rasa yadda za a yi da su, to za a iya aikata wannan sirri domin a ga an kore su daga gurin da suke zuwa suke haddasa wannan fitina, insha Allahu ta'ala. To yanda ake wannan sirri mai albarka a nan shine, za ka sami baƙar takarda da baƙin zare da gashi na kan makaho ko kuma da rigar makahon, ɗan yanke rigarsa ko yaya ne. So idan ka sami wannan baƙar takarda, sai ka rubuta wannan aya, ga ta kana gani: fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawwa fala yakhafu uku. Iya hakan nan idan ka rubuta, gashi nan za ka ga a yanda za ka sa sunan. Wannan sinun ɗin da suke kallon sama, nan ne inda za ka sa sunan shi wanda ake so a tasa ɗin. Wannan sinun kuma da suke kallon ƙasa, su kuma gurin da ake so a kori mutumin ne, a gida ne, a kasuwa ne, a ofis ne, a madiyo ko a ina ne, so sai a sa sunan gurin. So idan aka yi haka, idan gashin na kan makahon aka samu, sai a saka a cikin wannan takarda da aka yi wannan rubutu, sai a samu baƙin zare, sai a nannaɗe, sai a samu turaren Bintu Sudan, sai a zuba, sai a je a samu shuri, shuri sai a yi haka daidai tsintsiyar hannu. Yauwa, daidai tsintsiyar hannu, sai a yi wannan, sai a saka wannan laya, sai a rufe ko a shuri ko a gidan tururuwa ko kuma a inda hanya ta kasu uku ko huɗu. Idan kuma yankin rigar nasa aka samu, bayan an nannaɗe layar kafin a sa zare, sai a sa yankin rigar nasa a bayan wannan baƙar takardar kenan, sai a kawo baƙin zaren, sai a nannaɗe layar. So idan aka yi haka, shi ma sai a zuba turaren na Bintu Sudan ɗin, sai a je a mararraba inda hanya ta kasu uku ko huɗu, ma'ana crossing kenan, inda hanya ta crossing, sai a je a haƙa daidai tsintsiyar hannu ko kuma a shuri, gidan shuri, nan ma za a iya yin haka tsintsiyar hannu, sai a rufe, insha Allahu ta'ala, ko gidan tururuwa. To wannan sirrin, ko da ka jarraba wasu sirrika ne na ɓangaren firraƙu, ɗan uwa mai albarka, ka ga ijaba bata sauka ba, to ka yi ƙoƙari ka jarraba wannan sirrin, alfarmar Sayyidina Rasulullah, za ga ijaba ta sauka. Amma kamar yadda muka faɗa muku, ba a aikata wannan sirri akan zalunci. Duk wanda ya aikata wannan sirri akan zalunci ba zai yi masa tasiri ba. In dai kaga kuma kayi bai yi ba, wallahi kayi da niyyar zalunci ne. Amma in dai Ka yi ne akan niyyar babu zalunci a ciki, to alfarmar Sayyidina Rasulullah za ga wannan aiki ya yi tasiri. So ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Ok, na gode. Ni ne naku Muhammad Haruna Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace.